Ɗaki nawa a gare shi?
Ɗaki guda ne.
Eh?
Ɗaki guda ne.
To ɗiya nawa a gare ki?
Ɗiyan mu 11 ne.
Da ke da ita? Duk cikin kuka kwana. Ina mahaifinsu yake?
Mahaifinsu bai nan.
Ina yake?
Tun da an kai mun kayo gudun hijira daga Tsafe nan dai mun ka rabu da shi. An ka ce mana sai wata rana mun ka taɓa jin labari ga wani aboki ne ya ce yana wajajen Ibadan. Ya ce mashi in Allah ya hore mashi zai bakkai da saƙo ya kawo mana. To tun dai daga sannan ba mu ƙara jin labarin shi ba ko wani ɗuriyar shi dai har ila yanzu.
Wata nawa da rabuwar ku da shi?
Yanzu dai shekara 2.
Tun daga lokacin ba ku ƙara jin wani abu daga gare shi ba?
Har ila yanzu ku.
To rayuwa ƙila a ce ka zauna 100% sai an taimaka maka ba ta yiwuwa. Ko akwai wani kasuwanci me kuka yi kuna samun abincin da kun ka ci da yaran?
Gaskiya muna ni dai ita dai ɗiyanta suna guda na su yanzu rake, guda kuma na yin wayan mangal yana kaiwa bakin kasuwa. Ni kuma ina zuwa in siyo kayan miya, in na kawo nan sai a ƙwaƙƙwalla masu su ɗauka su tai talla.
To ya kasuwancin kayan miya yake ta yanzu?
To yau ma ko da mun ka tai siyan kayan miya an ce kayan miyan ma sun ƙara kuɗi. To ba dai ma wani jarin kirki ba ne, tun da 2,500 mun canye da safe an yi maneji an karya da ₦1,000. Yau da mun ka tai siyan kayan miyan sun ce mana tumatirin kwando 1,200 yake. To ba wasu kuɗin ba ne, kuma cikinsu za a siyo tumatiri, a siyo tattasai da tarugu da albasa. Kaga ba wasu kuɗi ba ne saboda ba su isa. Haka nan dai na kashe ke na dawo na faɗa mata.
Labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali da kuma ban tausayi. Kamar yadda ake ganin su a wannan bidiyo, mijinsu guda, ma'ana abokan zaman juna ne, sai dai tun lokacin da 'yan bindiga suka matsa musu a ƙauyensu da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta jihar Zamfara, inda suka yi gudun hijira. Tun a cikin garin Tsafe suka rabu da mijinsu shekaru 2 kenan cur. Tun a wannan rana ba su ƙara ganin mijinsu ba, duk da tun da sun ka rabu yau shekaru 2 kenan ne ya bar su da 'ya'ya 11, wanda akan haka ne sun ka zo a garin Gusau, inda sun ka kama wannan kango a matsayin wurin da za su rinƙa haya, wanda suke ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwarsu kamar yadda za ku ji cikakken bayani irin yadda suka faɗi tashi domin ganin cewa sun rayu, wanda dukkansu su 11 sukan kwana ne a cikin ɗaki ɗaya tilo da ke cikin wannan gida. In ka ɗebe biyu daga cikin mazajen ɗaya 'ya'yan nasu 'yan manya waɗanda ke kwana a makarantar almajirai. Sun bayyana muna irin yanayin da suke ciki, wanda ya kamata ce al'ummarmu mun tashi tsaye domin taimaka ma irin waɗannan bayan Allah. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da su, wanda sun ka bayyana cewa tun a lokacin so ɗaya suka ji labarin mijin nasu a hannun wani mutum da ya fito a kudancin Najeriya, wanda ya ce ya gan shi idan ya ce musu idan ya samu abun zaman duniya, ma'ana kuɗi, zai dawo ya kawo musu. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da waɗannan bayan Allah, waɗanda yanzu haka halin da ake ciki ɗan ɗayansu ma ba su samun zuwa makarantar boko kamar dukkanin 'ya'yan masu dama. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da su tare da shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke Gusau.
Ana Suwaiba.
Ga kuna isko ku kusan in ce jangwam a wannan gida. Wannan wadda a gehenki, ya kuke da ita?
Kishiyata ce.
Su fa sauran yaran?
Sauran yaran wa'anga ɗiyan mu ne.
Ga ku a wannan gida, ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan ƙasar Gurbin Mai Ƙuna ce.
A wace ƙaramar hukuma?
Tsafe.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Gudun hijira ce mun kayo.
Me yasa ku gudun hijira?
Wa'anga mutanen ne ɓarayi.
Yanzu a wannan gida da na gan ku, kwanan ku nawa ciki ne?
To yanzu mun yi shekara 2 cikin shi.
To wannan gidan saye ne kun ka yi ko kuma Kyauta an ka ba ku ku zauna?
A'a, haya ce muke yi.
Ɗaki nawa a gare shi?
Ɗaki guda ne.
Eh?
Ɗaki guda ne.
To ɗiya nawa a gare ki?
Ɗiyan mu 11 ne.
Da ke da ita? Duk ciki kuka kwana?
Su biyu ɗin makaranta suka kwana, sauran kuma nan muka kwana ciki da su.
Kenan yaran goma sha yara tara kuka kwana da suwa?
Sha ɗaya. Biyu suna makaranta.
Makaranta nan garin ko ina?
A'a, nan dai ne, in dare sun ka ci abinci sai su yi makaranta su kwana, sai da safe sai su dawo.
Ina mahaifinsu yake?
Mahaifinsu bai nan.
Ina yake?
Tun da an kai mun kayo gudun hijira daga Tsafe nan dai mun ka rabu da shi. An ka ce mana sai wata rana mun ka taɓa jin labari ga wani aboki ne ya ce yana wajajen Ibadan. Ya ce mashi in Allah ya hore mashi zai bakkai da saƙo ya kawo mana. To tun dai daga sannan ba mu ƙara jin labarin shi ba ko wani ɗuriyar shi dai har ila yanzu.
Wata nawa da rabuwar ku da shi?
Yanzu dai shekara 2.
Tun daga lokacin ba ku ƙara jin wani abu daga gare shi ba?
Har ila yanzu ku.
To ya kuka rayuwa a wannan gida a ɗaki ɗaya, akwai magewayi?
To mun dai samu kwanaki wani nan maƙocinmu ya ɗan gina mana da wancan ya faɗa. To ya gina mana wanga na ƙasa. Kuma suna ɗan taimaka mana da abinci. In Allah hore masu suna taimaka mana gaskiya.
To rayuwa ƙila a ce ka zauna 100% sai an taimaka maka ba ta yiwuwa. Ko akwai wani kasuwanci me kuka yi kuna samun abincin da kun ka ci da yaran?
Gaskiya muna ni dai ita dai ɗiyanta suna guda na su yanzu rake, guda kuma na yin wayan mangal yana kaiwa bakin kasuwa. Ni kuma ina zuwa in siyo kayan miya, in na kawo nan sai a ƙwaƙƙwalla masu su ɗauka su tai talla.
To ya kasuwancin kayan miya yake ta yanzu?
To yau ma ko da mun ka tai siyan kayan miya an ce kayan miyan ma sun ƙara kuɗi. To ba dai ma wani jarin kirki ba ne, tun da 2,500 mun canye da safe an yi maneji an karya da ₦1,000. Yau da mun ka tai siyan kayan miyan sun ce mana tumatirin kwando 1,200 yake. To ba wasu kuɗin ba ne, kuma cikinsu za a siyo tumatiri, a siyo tattasai da tarugu da albasa. Kaga ba wasu kuɗi ba ne saboda ba su isa. Haka nan dai na kashe ke na dawo na faɗa mata.
To ya yanzu idan mutum na son ya taimake ku, tunda kin ce ƙila babban abin da kuka fama da shi ya shine matsalar jari. Ya za a taimaka muku? Ina kuke zaune yanzu?
Muna nan ne na Bolonko Almajiri School.
To kuna da lambar waya?
Ba mu da lambar waya.
To a asusun ajiya na banki wa?
A'a, mu mun yadda da kai, duk wanda ya yi niyyar taimaka mana ya bayar ka a taimaka mana ta akawun ɗinka.
To akawun ɗinmu shine Mai Biredi Media Consult, a suna ne bankin FCMB ne, za mu rubuta. Za mu rubuta shi a nan ne. A ɗayanku suna zuwa makaranta?
Shi dai su dai wa'anga suna zuwa nan Arabi amma ba su boko tunda dai ba mu da hali. Ita ma ga da mun ka zo da ita ba ta da lahiya, kwanakin ba mun ka kai ta asibiti sai an ka ce sai an riƙa mata gashi. Da mun ka tahi asibitin daji sun ka ce mana za a mata aiki, gashi ne za a riƙa mata 30,000, ba mu ƙara koma ba.
Gashin me?
Gashin jikinta da bai tsayawa da in ma tana tahiya faɗuwa ta kai. Sun ka ce sai an riƙa mata gashi. Sun ka ce 30,000 har da magani. Ba mu ƙara dai koma ba. To yanzu ga miyan nan yana dulala duk wurin ya kwalɓe.
To in na fahimce ki, ita yarinyar 30,000 ne an bayar har a yi magani a ƙare ko
Haka nan dai sun ka ce mana, to mu ba mu san yadda suka nihi ba, sun dai ce 30,000 za mu ba su.
To ita tana iya magana lahiya lau?
Ba ganewa magana ta kai ba, iyaka dai ta ce yaya, sai in wani abu tana so in ba a gane ba sai ta nuna maka.
Shekarar tana?
Yanzu za ta kai shekara 5.
Shekara 5. To ga alama hankalinta lahiya lau yake ko kuwa?
A'a, hankalin nan dai akwai saura-saura ne.
Tun da an ka haihe ta an ka haihe haka an ka
Haka an ka haihe ta, kuma wuyan ba tsaye bai zauna ba daidai.
To amma an ce da zarar an yi gashin za ta dawo.
Sun ce lalle in an yi gashi ana taimaka, akwai magani irin nasu.
To wani kira za ki ga al'umma da za su kalli wanga bidiyon cewa wanda ya kalle shi ya shigo ya taimake ku?
To ni dai ina roƙon gwamnati da wani mai hannu da shuni don Allah su taimaka mana, sun ga halin da muke ciki. Allah Ubangiji ya ba da ikon duk mai mana taimako, Allah shi ba da iko. Sannan Allah shi ba mu zaman lahiya. Sannan wanga rayuwa da ake ciki ta tsadar abinci, Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Amin summa.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta amma reshen jihar Zamfara.
A to ga waɗannan bayan Allah ka isko su suna cikin wani yanayi, kasancewar a gurin hijira 'yan bindiga nan matsa masu sun ka tsere sun ka dawo nan, sun kama ɗaki guda, gidan gari da gani kamar kango, kuma mijinsu tun daga ranar da ya daga gari ya bar gari ba su ƙara ji ta kai ne ba. Wai Allah yana raye ko bai rayu ba sani ba, sai dai mutum ɗaya wanda ya ce ƙila an gan shi a kudancin Najeriya, kuma tun daga lokacin shekara 2 har yanzu ba aiki ba saƙo. A matsayin ku da ke fafutuka ganin cewa kun kare haƙƙin ɗan adam, ya kun ka ga lamarin kuma ya za ka ce a kai?
Kusan matsalar wannan mutane matsala ce ta shafi ofis ɗin mu kancokam, kasancewa mu na Human Rights Defenders and Advocacy. Mutane ne mu wanda suke kula da hakkin ɗan adam lungu da saƙo a cikin jihar Zamfara, kuma mu hantsi ne leƙa gidan kowa. Wannan matsala tasu, kamar da suke cewa ana ba su labarin ana ganin mijinsu, labari ne mutane suke ba su tunda bai taɓa kiransu ta waya ba ko ya masu aiki. Kuma halin da suke ciki na kuncin rayuwa babu daɗi, magana ta gaskiya. Macen da adda miji ya yi rayuwa da ita, ya shigo ta ganai, an kawai gari tsawon shekaru babu shi, kuma suna kwance ɗaki guda da ɗa 18, kaga babu daɗi. Ko babu komi akwai Ɗa 11.
11.
Ko babu komi akwai buƙatar saduwa, ko babu komi akwai buƙatar abinci, ko babu komi akwai buƙatar sutura, ko babu komi akwai buƙatar mace ta ji muryar namiji. Duka sun rasa wannan, dole a ji tausayi. Kana ga yara akwai rashe-rashen lahiya, babu ɗauki. Illa abun da ya min daɗi da su kuma sosai, ban taɓa ji ko ganin wanda sun ka ce makwabtansu na taimakon su ba, amma su suna ɗan samun ɗauki na makwabta na ɗan abinci gwargwado. To amma abun bai ɗorewa, yau da gobe sai Allah. Na biyu, jin daɗi, ita gudat ɗayanta na zuwa su ɗan yan waya waya ɗin gana sanwa, suna ɗan samun wani abu. Ita gudat tana zuwa ɗan sai yan kayan miya a zo a sayar. Amma babban matsala ita ce babu guda ɗayanta suna zuwa su ɗan naɗa yan wayoyin gana sanwa su sai a ɗan samu wani abu. Guda kuma tana zuwa sai kayan miya a zuwa ɗan sai a samu wani abu. To babban matsala ita ce jallin dama ba wani jari ba ne, bai kuma taka karya karya ba. Suna neman ɗauki na jarin da za su ɗan ƙara dogara da kansu. Ɗiyansu kuma akwai buƙata, don muna da system na 'yan gudun hijira wanda muke so mu riƙa ɗaukar ɗiyansu muna kai wanga wurin walda ne, don wannan wurin dogaro da kai ne, wanga wurin gyaran mashin, wanga ga sana'o'i dai daban-daban, wanga kafinta, duka muna cikin wannan system ɗin. Wanda idan ban taɓa mancewa ba, cikin azumi mu ɗauki wasu yara mu kai wurin koyon walda, wasu ɗinkin tela, wasu kanikancin mashin, sana'o'i, wasu furnitures, kayan furnitures, sana'o'i dai daban-daban na ƙarfi, ko in ce sana'a da mutum zai dogara da kai ne har ya ɗauki ƙannan shi aza wurin. Wanda muna cikin wannan system na kwanan baya da mun kai aiki na 'yan gudun hijira, mun ka zagaya, mun ka nemi taimako na magani, na abinci, mun raba mu sama da mace 4,000 tallafi a hilin jirgi, kuma mun gayyaci mutane sun ziyarci bikin. Muna cikin system ɗin tantance mata aure da bazawara don mu tabbatar da cewa muna samun su ayyuka na gidajen mata masu kuɗi su rage yawon bara, mu samu musu ɗan wurin da za su ɗan riƙa samun magani kyauta na emergency. Don yanzu ga yarinya nan ba ta lahiyar rarrab, ba wani mai iya taimakawa. A ce ga kemis na emergency, za su ruga a je a yi musu allura, a san samu a ba su agaji na gaggawa. Bisa ga haka, insha Allah za mu hidda sabon tsari, kuma za mu sanar da gwamnatin jihar Zamfara, za mu isar da sako, kuma za mu rubuta a rubuce, kuma za mu isar da courtesy call, mu zauna da mai daraja gwamnan jihar Zamfara don a samar da tsari akan 'yan gudun hijira kan kamar jihar Zamfara. Kana dukkan masu neman mu suna neman mu a number wayar mu 08132 494755. Kuma duk mai neman su, a shirye muke da mu gabatar da shi a wurin su don a kawo musu ɗauki na gaggawa. Ofishinmu yana Kambar Plaza, kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, a Kambar Plaza, gaban Jari Bola, gab da Yar Dole inda ake sai da babura, gefen asibitin Farida. Masu kallonmu da masu ba mu ɗauki a ƙasashen duniya da Najeriya da makwabtanmu da kuma jihar mu ta Zamfara, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Mu ci gaba da bibiya wannan shiri ta ƙarƙashin Mai Biredi TV da kuma ba mutane gudunmawa gwargwadon iko, wanda duk ya taimaki wani ba wance ya taimaka ba, kan shi ya taimake mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.